Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Faran Juji. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A'a Maryam, sam gaskiya bai kamata mu yi wa AA haka ba. Kada mu kasa yi mishi uzuri please, mu zo mu kama shi da laifin da ba nashi ba, shi bai ma san ya yi ba. Yanzun dai mu san yadda za mu yi kafin lokacin, don mu san mafita. Amma dai kin san ba zan iya tunkarar shi da wannan zancen ba. Kada fa ki manta. Har Yaya Iliya ya kira shi akan zancen amma sai ya doje kawai. Shi ne yanzu kike ganin ni zan iya tunkarar shi da wani zance can? Kenan ma ni ce mai son ya aure ni ba shi ba. Kai gaskiya duk zancen ya ɗaure min kai wallahi. Amma ki bar ni da shi kawai, zan san yadda muka yi da shi. Sam ba zan nuna mishi cewa ma kin san da wannan zancen ba. Maryam ta ƙara goge hawayen da ya ƙara maƙale mata ta ce, na gode ƙwarai Safiya da wannan shawarar taki. Haba Maryam, kin fi ƙarfin hakan fa a gare ni. Me na wani godiya bayan duk yi wa kai ne hakan? Safiya ta ce daga gobe insha Allahu zan tunkare shi. Shi ko AA ya ɗauka duk gajiya ce ta sa Maryam rashin shigowa school yau. Sai da wani ke ce mai ai ya ganta ta shiga Napep zuwa gida. Ya ɗauka malam ɗin bai shigo. Ya ɗauka malam ɗin bai shigo ba ne. AA ya yi mamakin jin cewa Maryam ta shigo school ba tare da ta mai waya ko ta iso inda yake ba. Da haka ba ɓata lokaci ya ɗauki waya ya kira ta. Yana mai tambayar ta ko da gaske ne yau ta shigo school ɗin. A daƙile ta ba shi amsa da cewa i, kawai ta kashe wayarta. Zuciyarta na mata ƙuna sosai. Mamaki fam a zuciyar shi don tun da yake da Maryam yau ce rana ta farko da ta taɓa mai irin haka. Wannan abin ya matuƙar ba shi mamaki da ɗaure mai kai lokaci guda. Dan sam bai kawo komai ba sai tunanin me ke faruwa. Da dare ya zo gidansa amma sai ta ce a ce mai bata nan kawai. Hakan ya sa ya ƙara ruɗewa. Washe gari Safiya ta same shi a ofis ɗin shi yana zaune yana aiki a cikin kwamfutar. Yana sanye da riga shirt mai dogon hannu fara. Baƙin wandon jeans a jikin shi sai ‘yar farar glass da ya manna wa idon shi. Da sallamarta ta shigo ofis ɗin nashi, yana ganin ta ya ɗan yi murmushi yana mata iso da ta shigo. Bayan sun gaisa ne Safiya ta fara shaidawa AA yadda mahaifin Maryam ya sa ta a gaba. Ita da ‘yarta duk daɗewar nan. Shiru ya zuwa lokacin da ta ƙare zancenta da cewa mahaifin Maryam ya ɗibar mata wa'adi. Hankalin shi a tashe yake ba tare da yi wa Safiya magana ba. Ita ma dai ɗin kallon shi take yi don ganin irin reaction ɗin da ya shiga. Lokaci guda sai da ya ji tana huce da iskar bakin da ya ɗan gyara zaman shi. Yana cewa, Safiya, wallahi duk na ma rasa me zan ce da ke. Sai kuma ya share zufa duk da sanyin AC da ke ofis ɗin nashi. Ai ko magana za ka yi don mu san mafita daga cikin. Ya ɗan ce cikin maraice murya, wallahi Safiya akwai abin da nake planning a kai ne shi yasa. Ba wai sharewa ne ba yadda kuke nufi ba. Safiya ta ce malam, ba fa a yi wa aure. Ba fa wai aure aka ce ku yi yanzu ba fa. Kawai dai ka gabatar da magabatanka su ga iyayenta don manya su shiga cikin zancen. Sai da ya ƙara share fuskar shi karo na barkatai Safiya ta ce, ka ga aure sai lokacin da ka tashi kenan. Ya ce na san da haka Safiya, amma abin dubawa a nan shi ne ƙoƙari nake yi in gama abubuwan da ke gabana tukun. Su kwantar da hankalinsu, ba wai zan yaudare ta ba ne. So something like that. Kawai dai zan sami Iliya idan ya zo mu yi magana a kai. Safiya ta ce malam, idan har ba da magana mai ƙarfi za ka je ba kada ka tafi please. To Safiya, idan sun min haka ba su yi min adalci ba gaskiya. Kallon shi Safiya ta yi da mamaki ta ce malam, wai ko ka san duk maganar da kai da mahaifiyarka ranar da kuka je da Maryam gaida ita duk a kunnen Maryam ne? Ido waje yake kallon Safiya da mamaki da kaɗuwar jin zancenta. Nan dai ta kwashe komai ta faɗa mai, wani irin nauyi da kunya ne suka lulluɓe shi lokaci guda. Safiya ta ƙare zancenta da cewa malam, don Allah kada ka ba wa Maryam baya, ka guje mata. Sai kuma.
Sai kuma zuciyarta ya yi sanyi tana batun sa kuka ta miƙe ta bar ofis ɗin ba tare da ta saurare shi ba. Alhamdulillah, Yusuf ya kammala wani course da ya ɗan ƙara tsayar da shi a ƙasar Koriya. A harkar business ne dama ya tsaya don ƙara fasaha a kan kasuwanci. Don haka yanzu kimanin watan shi 8 kenan rabon shi da ƙasar shi. Duk abin da yake yi yanzu hankalin shi ya koma gida Najeriya. Musamman kakar shi wacce ya bar ta a Kontagora tare da dad ɗin shi. Saboda ya san cewa babu shiri a tsakaninsu saboda bambancin churches ɗinsu da suke bi. Ya san cewa 'yan church ɗin su Daddy ba sa ƙaunar mabiya Olumbo. Sony yana hankalce da Yusuf ɗin duk kwanakin nan baya son walwala sosai. Lafiyayyen abinci tare da abin sha daga 'ya'yan ice aka haɗa musu a matsayin dinar yau. Sai da Yusuf ya idar da sallar shi na isha'i tare da shafa'i da wuturi. Sannan ya koma ya yi wanka ya fito cikin shirin shi. Ya yi mamaki ƙwarai da ya samu Sony a zaune yana jiran shi. Yusuf ya ɗan ba shi haƙurin tsaida shin da ya yi har zuwa wani lokaci. Cikin ɗaga hannu Sony wanda yake sanye da wata farar coat da wandon shi fari, sai baƙar shirt da ya sa daga ciki ya ɗan ɗaga wa Yusuf hannu alamar ya share ba matsala kawai. Nan suka zauna suka fara cin abincinsu hankali a kwance. Sai da suka ɗan ɗauki lokaci ba tare da yin wani magana ba. Sai ƙarar abincin da suke cin abincin kawai kake ji yake tashi a gurin. Sony ne ya ɗan ɗago kai ya kalli Yusuf wanda ɗabi'un cin abincin shi yanzu duk ya canza ba kamar da ba can baya. Murmushi mai sauti Sony ya wa Yusuf wanda hakan ya sa shi ɗago kanshi yana mai kallon shi. Sai kuma ya ɗaure fuska a cikin ‘yar damuwa ya ce, "Man, this your religion is good and have a nice characters. Unlike Christianity." Da sauri Yusuf ya ɗago kai ya kalle shi ya ce ma Yusuf, "Man, see how you pray every day." Bayan yawan sallar da kuke yi a kullum ba tare da damuwa da kowa ba a lokacin yin ta. Amma su Christians sau ɗaya kawai suke zuwa church a cikin sati, inda wasu ma ba wai dole su tafi ba. Littafinku mai tsarki Musulmai da yawa sun haddace shi a kansu. Littafinku mai tsarki Alkur'ani yana nuna abu guda ne ga kowane irin yare za a fassara shi. Za ku iya shiga kowane irin masallaci ku yi sallah a duk lokacin da ta riske ku. Ba kamar Christian ba da su da an ganka sai an tambaye ka wane church kake zuwa a cikin sati. Idan ka faɗi wanda ba nasu ba, za su iya ɓata rai da kai a fili. Da zarar an ce kai musulmi ne to daidai kake da kowa daga cikin musulmi, kuma a nuna ma so da ƙauna a lokaci guda. Sai kuma duk abin da ka iya yi, da zarar ka ce Allah shi kenan an yarda da zancenka kowane iri ne. Amma su Christian da zarar ka ce God za ka zama abin zargi kenan. In ma ba ka yi hankali ba sai an tara ma taron mutane. A bincike ka, wani irin God kake zance, shi God ɗin 'yan Catholic ne ko God ɗin Anglicans ko na Living Faith ko kuma na Deep Life. Duk da su ma musulmai suna da waɗannan aƙidodin a tare da su amma sai ka yi nisa sosai a cikinsu za ka iya ganewa. Amma su kan Christian a fili suke nuna nasu. Za ka iya jin an ce maka ai jabin fasto ne wani. Banda musulmai da ko yaya imaninka yake za su iya bin ka sallah a jam'i. Ga shi su musulmai a duk lokacin da suke azuminsu na watan Ramadan mai tsarki, duk duniya za su sani, sannan sauyi zai zo wa kowa daga musulmi har Christian a lokacin wannan azumin. Amma baka taɓa jin wani abu makamancin haka a cikin bautar Christian ba. Idan wani abun al'ajabi ya faru musulmai za su yarda da cewa daga Allah ne. Amma su Christian sai su ce wai in Jesus name, wasu kuma su ce ƙarfin shaiɗan ne. Za ka ga idan mai wa'azin musulmai yana wa'azi musulmi ko da ƙaramin yaro ne ya kewaye shi yana saurare har zuwa lokacin da za a tashi ko da kuwa mutum na da abin yi a lokacin. Ba zai tafi ko'ina ba ko fitsari a za su yarda ba za su tafi ba don kada a faɗi wani abin da ba su ji ba. Idan ka lura da musulmi yana girmama fasto a fili ba don komai ba sai don sanin cewa shugaba ne na addini. Amma su Christian suna jin haushin limamin musulmai sosai.
Yadda za ka ga Musulmai suna girmama shugabanninsu, sai ka ga su Christian suna ƙoƙarin gardama da fasto ɗinsu. Kai, abubuwa da dama na yi searching ɗinsu na ga akwai bambancin halayya sosai a tsakani. Tun da ya fara dogon sharhin shi Yusuf ya dakatar da cin abincin da yake yi yana mai tsira mashi ido. A cikin zancen Sony ɗin Yusuf ya gano cewa akwai wani magana mai mahimmanci da Sony ɗin ke son yi da shi. Hakan ya sa ya tattara hankalin shi gaba ɗaya yana mai sauraren shi. Yana kaiwa ƙarshe sai ya kalli Yusuf da kyau, ya ajiye cokalin da ke hannun shi a cikin plate ɗin da yake cin abinci. Ya ƙara duban Yusuf ɗin sosai ya ce, a 'yar fahimtar da na yi yanzu Joy, na gane cewa muna da bambancin addini sosai ni da kai. Ka ga zancen mu haɗa harkokinmu kamar yadda muke saba a da bai taso ba. Ka gane ko? Yusuf ya ce, faɗi maganarka kawai, ina sauraron ka ai. Sony ya ɗan girgiza kai yana mai cewa, don haka na yanke shawara na kuma rubuta komai a rubuce har an sa min hannu cewa na bar maka duk wasu kadarori da suke a hannunka saboda na san cewa kana buƙatar taimako yanzu a rayuwarka sosai. Na yi haka ne don in kare ka daga duk wani barazanar da za a iya kawo maka na cewa za su iya gurgunta ka daga cikin harkokinka. Wata irin ƙarfaffar ajiyar zuciya Yusuf ya sauke da ya ji wannan zancen na Sony. Fuskar shi ɗauke da alamar damuwa mai fayyace mamaki a ciki. Magana Yusuf ɗin ya fara cikin wata irin murya mai ban tausayi, don duk mamakin wannan hukuncin na Sony ya ruɗa shi. Kawai sai ya ji Sony ɗin ya kaure da wani mahaukacin dariya a lokaci guda, sai kuma ya koma ya tsuke fuskar shi. Ya fuskanci Yusuf ɗin karo na biyu, yana mai ƙura mai ido cikin ido. Ya ce, me za ka ce min Joy? Ko ka manta cewa da taimakonka muka kai wannan matsayin da muke a ciki ni da abokina? Idan Allah bai haɗa mu da kai ba, ka dage har sai da ka ga mun gama karatunmu, ai da ba mu kai haka ba ko? Miƙewa ya zagayo har zuwa kujerar da Yusuf yake zaune, ya ɗan duƙo ya rankwaɓo zuwa gare shi. Yana mai magana kamar cikin raɗa ya ce, Don't say thank please. You deserve it. Yusuf wanda kanshi ke a duƙe don jin zancen yake tamkar a mafarki. Ya ɗan ɗago kai ya kalli Sony ɗin. Karo na biyu cikin mamaki. Murmushi na gamsarwa Sony ɗin ya mai alamar i. Haka suka tashi gurin inda Yusuf ke wa Sony addu'ar fatan shiryuwar hanya madaidaiciya. Ba tare da sanin Sony ba Yusuf ya gayyato su Jibrin tare da Kebi inda suka zo mai tare da Abdulsamad. Saboda yanzu su yake ji tamkar 'yan uwan shi na jini. Sun yi mamaki sosai irin ɗimbin dukiyar da Sony ya tara a ƙasar mutane haka. Bayan ga ƙasar shi can ta haihuwa suna buƙatar shi. Sun yi wa Sony godiya sosai da fatan ƙara samun ɗaukaka a dukiyar shi. Shi ko sai mamakin irin yadda suka ɗauki Joy tamkar ɗan uwan haihuwarsu, ba wai kawai saboda addini suke nuna mai haka ba. Sosai Sony ya ji daɗin zuwansu inda ya maida su kamar wasu manyan guest ɗin shi. Satinsu guda suka dawo gida cike da farin ciki da kuma alheri mai yawa. Sai da Yusuf ya tabbatar da cewa komai da ya turo su Jibrin da shi da Kebi sun kammala mai, sannan ya fara shirin komawa gida Najeriya tare da ƙarfin gwiwa a tattare da shi. Anty Dije ce zaune a saman tabarmar robar da ta shimfiɗa a waje saboda zafin da ake yi a garin. Tamkar rana zai dafa mutum. Gefenta Abubakar ne a kwance cikin net na yara yana barcin shi hankali kwance. Maryam ce ta faɗo gidan a daidai wannan lokacin. Cikin gajiya ta shigo gida da sallamarta a bakinta. Anty Dije ta ɗan ɗaga kai ta kalle ta gami da ajiyar zuciya. Ta ce, don Allah Maryam huta ki ɗan taimaka min mu yi aikin nan. Maryam wacce ta hau wani farin kujerar roba da ke ajiye a gefe guda ta zauna. Ta ce wai Allah ana dai zafi gaskiya sosai, shi ya sa yau ma ban ko tsaya jiran Safiya ba, na sa kai kawai na wuto. Kallon ta Anty Dije ta cikin ‘yar tuhuma kamar za ta daure, sai kuma ta kasa ta ce, shi AA ɗin ya daina ɗauko ku ne yanzu? Maryam wacce tambayar ya zo mata a bazata shiru tai saboda ta rasa amsar da za ta ba Anty Dije a lokacin. Ƙara maimaita tambayar ta yi wa ‘yar ƙanwar tata, wacce dama duk kwanakin nan tana lura da bata a cikin walwala tun lokacin da Baba ya zo da zancenta. Ɗan hawayen da take ƙoƙarin maƙalewa ne ya ɗan ɗigo daga idonta. Ki tashi ki ɗauki abinci ki ci.
In ji Anty saboda ta fahimci cewa kuka ƙanwar tata take shirin yi. Tausayin irin halin da 'yar uwar tata take ciki take yi saboda ta san cewa tana cikin wani hali saboda so. Maryam ta share hawayenta da bayan hannunta ta miƙe zuwa ciki da ƙunar rai. Kallon Anty Dije ta bi bayanta da shi tana mai mata fatan alheri a rayuwa. Fatan dai Allah ya wa Maryam ɗin zaɓi na alheri a rayuwa. Tunda Maryam ta shiga ciki tana zaune a bakin gadonta, ko takalma bata cire ba a ƙafarta. Wayarta da ke a cikin jakarta ce ta yi ƙara alamar kira. Kamar ta share kamar kullum sai dai ta ce bari yau ta ɗauka. Ta yi mai kashedi ya daina kiranta kwata-kwata. Cikin wani irin murya mai birkita. Cikin wata irin murya mai birkita Maryam a duk lokacin da ta ji shi, wanda ya sa gaba ɗaya duk Maryam ɗin ta rikice a lokaci guda ta rasa duniyar da take. Wani iri ta ji a ranta na yadda sam ba za ta iya faɗa mai maganganun da ta shirya faɗa mai ba. Maryam ta saki wani irin ajiyar zuciya, wanda shi ma AA ɗin ya ji kamar ya zo inda Maryam ɗin take a lokacin, ya ba ta haƙuri duk da irin kunyarta da yake ji. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.